Masoyanka da suke bibiyar ka da kuma albishin da za ka musu a kanka.
Eh to, saƙon da zan tura wa masoyana kullum ina alfahari da yadda suke kasancewa da ni da kuma yadda suke ƙoƙarin bibiyan abubuwa na. So da yawa zan je na ga ana debate a kaina ma a Facebook. An ɗaura hotunan wasu jarumai a ce cikin wane da wane yau wa iya a ciki. So da yawa na ga irin wannan abubuwan za ka ga suna yawan sa ni. Wani lokaci a Facebook sai na gani ko a turo mun, ka gane me nake nufi? Wannan yana nuna cewa mutane suna kallon ka, suna bibiyan komai kuma suna iya gane yadda kowane jarumi yake isar da saƙonsa a cikin fim. Idan za ka isa to ka ga wannan abun ba ni na yi ma kaina ba, Allah ne ya yi ma kaina. Akwai mutane da yawa da za ka ga ba ambace su a wannan ɓangaren ba, amma sau da yawa ka ga idan ana irin wannan debate ɗin za ka ga an sako ni ciki. So ko da bana ban zo na ɗaya ba, ban zo na biyu ba, ban zo na uku ba, in dai ina ciki, so wani abin alfahari ne a gurina.
Tunda ma dai ka shiga. In dai layi na ja.
Yauwa, to wannan shine ina matuƙar godiya kuma masoya su suke sa ka shiga irin cikin wannan categories ɗin da ake magana. Saboda haka ina matuƙar godiya. Sannan kuma sau da yawa shi ɗan adam ba a rasa shi da kurakurai. Da fatan masu kallon mu za su dinga yi mana uzuri a matsayin mu na ɗan adam. Yau zan iya kyautata maka, gobe kuma in ɓata maka. So duk lokacin da na ɓata maka sai ka kalli alkhairi na a baya, maybe wani lokaci na faranta maka. Idan ka kalli wannan sai ka ji zuciyarka ta yi sanyi, ka yafe ma, haka Manzon Allah ya ce. So wannan shine kuma ina ƙara godiya matuƙa da yanda mutane suke girmama mu, muke iya samun alfarma ta fanni daban daban. Yauwa, wannan shine.
Malam Shamsu, muna godiya.
To na gode Malam Anas, Allah ya saka da alkhairi.